Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal kashi na 61 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Duk mazajen sun bari sai bayan bakon Adil za su tare, amma Ayan ya ƙi cewa komai, haka da aka watse. Ran shi babu daɗi. Duba lokaci ya kafin ya nufi dining. Plate ya ɗauka, ya ɗiba abinci bai ɗan yawa, ya haɗa da tea mai kauri tare da ɗaukar ruwa ya fice. Bai damu da yadda gabaki ɗaya sauran wanda ba su tashi ba suka bi shi da kallo. Abu Abubakar ne ya ce, "Ja'iri, yanzu aka gama lallaɓa shi yana taɓe baki. Ya ƙi cewa komai, amma yanzu kalli yadda ya ji abinci zai je ya zuba wa cikin shi. Khadija, da ma ƙyale shi kika yi tun farko." Murmushi suka yi, babban ne magana ya ce, "Ba shi zai ci ba." Yana gama faɗa ya shige falon shi, Innani ce ta bi shi a baya. Abu Ali da ke ta son magana saboda babba ya yi shiru ya ce, "Bayan duk tarin amanar da aka ɗaura mishi, ta ya zai iya sakewa ya bacci? Yar amana bata ci abinci ba. Ni ma tana tashi zan ba da amanar nawa ɗan. Daga haka ya fice. Murmushi Abu shi ma ya sani Ayan ba shi zai ci abinci ba, magana ne kawai ba zai iya ba. Shi ma miƙewa ya fice. Idan ya tuna Ummi na ɓangaren shi kuma tana matsayin matar shi har yanzu, wani takaici ne da baƙin ciki yake rufe shi. Abu Umar da Abu Usman miƙewa suka yi suka fice, yayin da Abu Abubakar suka yi magana da matar shi kaɗan kafin suka miƙe. Shi ya ɓangaren su, yayin da ita kuma ta nufi masaukin Rufaida, wato ɓangaren Innani. Duk yanda Mushfiq ya so magana da Aisha ki ta haka ya haƙura ya fice ga baki ɗaya daga gidan. Sanin ba zai iya kwana ɗakin Ayan ba saboda Bilkisu. Haka ma Momi ba za ta bar shi ya kwana ɓangaren ta ba saboda Aisha da suke can da su Islam. Haka ba zai taɓa iya kwana ɗakin Adil ba. Hakan yasa ya koma asalin gidansu ya kwanciye shi. Yasmin da Sala da mahaifiyarsu da ke ta burkita suka kwanta. Ba su da wani tunanin yi mata da minti minti sai ta kira Adil ta miƙe zaune. Rayuwa kenan. Wai na mafita ga cutar ƙyashi, baƙin ciki da kuma hasada? Mu koma ga Allah. Wannan kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, duk wanda ya ji tsoron shi ya kuma koma mishi, zai bashi mafita a dukkan al'amuran shi. Hasada, ƙyashi, kishi duk yana zubarwa da ɗan adam ne a san da ya bawa shi ɗan kafar kusantar shi. Ya Rabu, ka kare mu daga sharrin shi dan ya nisanta mu daga dukkan wasu al'amuran shi, ya kuma cire mu daga mutanen da ya alkawarin kaiwa wutar jahannama. Da sallama ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, hasken ɗakin ya haske mishi kyakkyawar fuskar ta da ya saura daga jikinta da take rufe ruf. Tattausan bargon shi da ba abin da yake fitarwa sai sassanyen kamshin shi. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke kafin ya nufi cikin ɗakin a sanyaye. Maganar Sahar yake tunawa da take da ta dage antinta ba ta da lafiya, har ma ba ta iya sallah, kuma tunda ta tashi bata ganta ba sai kuka kawai take yi, na antinta ta tafi. Girgiza mata kai a lokacin ya ce, "Tana asibiti, za ta dawo ko an jima ko gobe da safe." Duk da yanda ta so ta dame shi, zare mata ido ya kore ta. Ajiyar zuciya kuma saukewa so ba adadi da shigowar shi ɗakin. Kenan ba sallah da yau ta hau kanta. A bakin gadon ya zauna tare da kura fuskarta da tefa yau, ranannin idanuwan shi ya kura mata. Har kashin jikin shi yake jin matuƙar tausayin ta, duk da kullum yana cikin tausaya kan shi. Sai dai ya rasa dalilin da ya sa nata tausayin ya danne nashi. A hankali kawai mai tsoron wani abu ya sa lallausan tafin hannun shi ya kai kumatunta ya shafa ni sai ya zuwa zagayen idanta. "Ƙanwata, ki yafe wa yayan ki, kin ji?" Ya mutsa fuska ta yi a hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta. Baya ya ɗan ja tare da haɗe rai, a nitsa ta ware idanuwanta kan fuskar shi. Rufewa ce ta sake buɗewa kafin ta sauke ajiyar zuciya tare da miƙewa zaune. Ce mishi ta yi, "Wani irin mummunan mafarki ne wai." Tsit ta yi a lokacin da idanuwanta suka faɗa kan ƙunshin hannunta zuwa fararen kayan da ke ɗauke da jinin Adil. Ihu take sake shirin tsalawa, ya hanzarin sa hannun shi a bakinta ya rufe tare da zare mata ido. A kausashe ce, "Ki min shiru ko in saba miki kamar ni yanzu nan. Haba, kin ishi mutane da shegiyar kara, ke baki san kaddara ba ne? Ke baki san duk wanda ya mutu kwanan shi ne ya kare ba? Me yafi dacewa ga duk wanda ya mutu? Addu'a, addu'a kadai zaki mishi ya tabbatar da kina son shi. Ko baki san a lokacin da kake zubarwa da mamaci hawaye, tafasa tafasa hawayen yake yi kamar tafasasshen ruwan zafi, haka kuma ake kwara mishi?" Tausasa muryar shi yayi a kare ya ce, "Zuwa yanzu awowin Adil 12 zuwa 3 a cikin kabari. So please Bilkisu, kukan ya isa haka. Please.
Yana kaiwa nan ya janyo ta a jikin shi tare da sa hannun shi ya zagaye ta. A tausace ta fashe da sassanyen kuka tana furta, "Na daina, ba shi nake yi kuka ba, kukan zuwa kawai yake yi. Ya zan yi in daina? Yaya, ba na son wannan kayan, ba na son wannan lallan. Yaya, ba na son ganin jinin Adil a jikina." Ajiyar zuciya sauke. Ya riga da ya san bayan za ta daina kukan mutuwar Adil ba. Zai kuma iya ƙoƙarin shi ya rage mata kaso mafi girma cikin kukan da ya tabbatar ta tanada, saboda ita ɗin hawayenta gani yake yafi yawan tekun Maliya. In ba haka ba da yanzu ya ƙare. A nutse ce, "Kaya zaki iya canja, sai dai lalle ba zai fita yanzu ba. Baki san har yanzu ke amarya ba ce?" Ya faɗa hakan ne don ganin irin yanayin da za ta shiga inda za ta amshi auren. Da mamakin shi sai gani yayi ta zame daga jikin shi tare da zuba mishi idanuwa da suke zubar da hawaye. Bata san me za ta ce ba akan abin da ya faɗa. Ya tabbatar mata an ɗaura mata aure da shi kamar yadda Adil ya faɗa. Hada kafafuwan da ta yi tare da mai da kanta a cikin kafafuwan da ta ci gaba da kuka bayan ta ƙara sauti. Bata san ta yadda za ta karɓa auren ba, bata san ma takamaiman me take ji game da auren ba. Ita yanzu mutuwar Adil ta fi komai tsaya mata rai. Tsintar muryar shi ta yi yana cewa, "Ba kya son auren ko?" Kai ta gyaɗa ya kai sau biyar, rintsa idanuwan shi da ƙarfi kafin ya buɗe a sanye. Ya ce, "Ki yi haƙuri zuwa hankalin iyayenmu ya kwanta, na miki alƙawarin za a daidaita wannan abin, kin ji?" Kai ta sake gyaɗa, a ranta take ayyana, Allah sa da gaske yake, ko saboda tausayin ta yasa yake hakan. Kalli yanda yake kulawa da ita. "Bara na dubo miki cikin kayan Zahira sai ki canja." Maganar shi ta katse ta, da sauri ta dago ta ce, "Ni ɓangaren mu zan tafi, ni ba zan saka kayan Zahira ba." Kasa kasa ta dora da, "Allah ya sauke in saka kayan waccan kazamar. Kai da ka zauna da ita har kuke haɗa gado ma ina ganin ƙoƙarin ka." Sarai ya ji ta, hakan yasa ya zuba mata ido ba tare da ya ce komai ba. Jin shirin yasa ta dago, a take murtuke fuska. Dukar da kanta ce tare da ɗan turo baki tana share hawaye kamar wata yar baby. Kawai da kanshi ya tare da ɗaukan wayar shi ya nemi lambar Islam ya kira. Bugu ɗaya ta ɗaga ba tare da ya jira abin da za ta ce ba, ya ce, "Ki kawo yarinyar nan kaya za ta canja." Sanin zai iya kashe waya bata fahimce shi ba, ta yi saurin cewa, "Sahar." A taƙaice ce Bilkisu tare da kashe wayar shi. A duk lokacin da ya kira sunanta sai ta ji kamar ana tsikarin zuciyarta. Muryar shi kamar saukar wani abu mai nauyi da take zuba a cikin jikinta, sai zuciyarta ta ta bugawa. Muryar shi ta ji a gaji ya ce, "Tashi ki yi wanka." Da sauri ta dago tana cewa, "Ni?" Tsit ta yi ganin ba wasa a fuska shi yasa ta sa kafa ta sauka tare da tsayawa ƙiƙam. Ta kai kusan minti 2 haka kafin ta saci kallon shi. Ya tsatsare ta da idanuwa kishin gide jikin kujera, hannayen shi a tallafa da kansa. Sumi sumi ta nufi ban ɗakin shi, bata damu da karewa ban ɗakin kallo ba, saboda ɗan tsorace take ga hawayen da take har lokacin. Wanka ta bayan ta ɗaura tawul ta ji an kwankwasa mata. A tsorace ta kalli ƙofar, murya na rawa ta ce, "Waye?" Muryar Islam ta ji ta ce, "Ni ce Bilkisu, buɗe." Da sauri ta je ta buɗe tare da faɗa jikinta ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Ita ma Islam ɗin kukan ta fara. Tana gargaɗin Aya ne sa ta zame tare da sharawa inda ta sa hannu ta share wa Bilkisu. Ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji, Allah yana tare da masu haƙuri." Kai ta gida tare da ba tare da ta yi magana ba. Mika mata kayan hannunta ta hijabi ta karɓa. Ta ce, "Ki jira ni mu tafi." Da sauri Islam ta girgiza kai ta ce, "Yaya ya ce mika miki in fice, yanzu ma kila yi mun faɗar jimawa da na yi." Daga haka ta fice, turo baki ta saka kayan wando da riga cotton na bacci ne. Ta saka ƙaramin hijabi da ta haɗo mata da shi iyakar shi gwiwa. A nutse ta fito yana kishin gide yadda ta bar shi. Ƙasa akan sallaya da ya sa Islam ta shimfiɗa ya ajiye mata abincin wanda ya shigo da shi ya nuna mata da idanuwa. Zama ta yi, miƙewa ya ce, "Oya, ki ci kafin na fito, kuma ki tabbata kin ci ko da rabi ne." Yana ƙarasa magana ya shige ban ɗaki. Duk da ba ta jin wani ɗanɗano a bakinta, ta yi ƙoƙari iya ƙoƙari ta ci kwata. Ta dai shanye tea ɗin duka, miƙewa ta da nufin kai plate ɗin waje. Daga haka ta gudu saboda takura take jin ta ainun. Inuwa guda da shi ba ta jin daɗi. Sai dai taku uku zuwa huɗu ta yi ta ji an buɗe ƙofar banɗakin. Muryar shi da ke nuna tsantsar gajiya ta zanta yana cewa, "Ina kike tunanin zaki je?" A diririce ta ce, "Plate ɗin nan zan kai kicin." Shiru ya nufi dressing mirror ɗin shi ya fara shafa mai. Jin shirin ya sa ta jiyo, ai ba shiri ta juya, jikinta yana rawa tare da rintsa ido. A ranta take mitar daga ɗaura aure an bata da wannan mutumin da ko ɗigon kunya ba shi da ita.
'Yan nasihar nan ma da ake wa amarya ba a yi mata ba. Allah sarki maraici. Ta madubi ya kalle ta ya taɓe baki. Rigar wanka ce a jikin shi kuma ya ɗaure igiyar, sai dai ƙirjin shi a buɗe yake. Dan shi ruwan wanka da ya yanzu haka ma kanshi yana ɗigar ruwa saboda wanke shin da ya. Har ya gama shiryawa cikin kayan bacci, tana tsaye kamar sanda bata juyo ba. Kanta ya nufa, duk takun shi ɗaya daidai yake da bugawa zuciyarta. Takowa ya yi ya zo ya jingina da bayanta tare da ɗora haɓar shi kan kafaɗarta. Nana ya ajiye zuciya sauƙi, yana jin yadda numfashinta ya fara fita da sauri da sauri. Idanuwanta a rintse, a lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa. Sai da ya ɗauki akalla sakan 20 haka kafin ya sa hannu ya zame plate ɗin da yake hannunta. Ya juya ya ajiye kan center table, daga haka ya nufi kan gado ya kwanta tare da limshe idanuwan shi. Shi kadai san abin da yake ji da bai taɓa tunanin faruwa da shi ba. Hakan ya sa ɗaya sashen yake ƙarfafa ɗayan. Idan ya tuna burin shi na shekaru ya cika, sai ya ji sanyi a ɓarin zuciyar shi, wadda sanyin ke iya kashe wutar damuwar mutuwa Adil. Shi yake controlling ɗin shi, da zuwa zai yi shaƙe wuyan Umi ta yanda za ta faɗi yanda aka yi tabbatar da maman shi a ranar da tabbatar da shi na akalla kwanaki 5. A hankali ya buɗe idanuwan shi ya zuba mata na mintuna, yana kuma sauke boyayya ajiyar zuciya kamar ba zai ce komai ba. Sai ya ce, "Ke kam kin haɗi taɓarya ne?" Hawayenta ta share, tana jin mutumin nan fa fasa mata zuciya yake shirin yi. Bai san yadda take ji ba ne kasance wasu inuwa ɗaya. Bai san illar da yawa zuciyarta ba kusan rungumar ta da yanzu. Ita kadai ta san illar da saukar da muryar shi ke mata a jiki da kuma sunanta idan ya ambata. Bilkisu! A razana ta jiyo ta da zuba mishi idanuwanta. Kawar da nashi ya ce, "Please ki kashe min wutar nan, ina jin bacci." A ranta ta furta, wato in kashe mishi wuta ni in ta tsayuwa. Zuwa ce ta kashe, a hankali ta taho da lalube kan kujera ta kwanta ta kudinta ne tare da ɓoye kanta a cikin gwiwoyinta. A ranta take tuna irin burin da Adil ya ci a wannan dare idan aka yi auren su, da irin alƙawarurrukan da ya ɗaukar mata a ranar da aka ɗaura musu aure. Hakan ya sa ta fara kuka a hankali, sai sheka kuka ta ce take fita zuwa cikin kunnuwan shi. Share ta yi tun tana kukan har bacci ya kwashe ta. Miƙewa ya ɗauki bargo, bayan ya kunna wuta ya isa kanta. Hannun kujeran ya zauna tare da kura fuskar ta ido. Hannu ya sa kamar zai taɓa fuskar ta, sai kuma ya janye tare da warware bargon ya rufa mata. Kamar jira kuwa take ta ƙara shigewa ciki. Murmushi ya kafin ya miƙe ya kashe wutar ya haura gadonsa ya kwanta tare da rufe idanuwansa. Ba irin tunanin da bai yi ba a cikin ran shi. Har bacci ya nasarar kwashe shi. Wajen ƙarfe 2 ya farka da ta tashi daga bacci a bakin shi. Ya jima kwance kafin ya sauka ya shiga banɗaki ya alwala. Ya fito, sai da ya canza kaya zuwa jallabiya kafin ya tada sallah. Akalla ya yi raka'a shida kafin ya zauna addu'a. Bayan ya gama ya fara karatun Alkur'ani cikin sassayen muryar shi. A hankali ya fara jin kukanta na ratsa kunnuwan shi. Rufe idanuwan shi ya nemi aya ya dakata, a ran shi yana cewa, "Ayan, kaga ta kanka." Miƙewa ya kunna wuta ya tsaye daga jikin gini ya ce, "Ke." Yanda ya faɗa a kaurare yana haɗe ya sa ta miƙe zaune tana gyara hijabinta. A gajiye ya ce, "Me aka yi miki kuma?" Tana shirin magana kuka ya ƙara ƙwace mata. Matsowa ya ce, "Zan saba miki fa, ni sa'anki ne da zan miki magana ki ƙyale ni? Na ce me aka yi miki zaki zauna tsakar dare kina wa mutane kuka kamar wata yarinyar goye?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri." Ajiyar zuciya ya sauke a sanye kuma ya ce, "Har yanzu kukan Adil ɗin ne?" Kai ta girgiza a cikin kukan ta ce, "Ba yayana ba ne?" Gira ya take da ɗan mamaki ya ce, "Ya miki me?" Ta ce, cewa ta yi yau kusan shekara 12 kowane dare sai na yi mafarkin shi. Amma yau na kwanta ban yi mafarkin shi ba, kila ma fushi ya da ni da na yi aure. Don Allah ka sake ni ko zan yi mafarkin shi, ba na so in manta da shi har abada kamar yadda na manta sunan shi. Wata yar dariya ce ta so ƙwace mishi, sai murmushi mai sauti yana zama bakin gado. Idanuwa ya kura mata yayin da take kuka bilaki, yana murmushi ya ce, "Mun kika sani ko alkawarin ku ya cika ne yasa kika daina mafarkin shi? To ba wannan ba, ai na ce ki na za mu daidaita wannan matsalar ko? Idan yanzu na sake ki yau, ai sai ki ja min tsinuwa wurin iyayena. Ki ana miki ganin bayar Allah, ni kuma a riƙa min kallon lalatacce." Shiru ta yi tana sata kallon shi, murmushi ya kuma yi kafin ya ce, "Kin ga, tashi ki yi nafila, ki laki mafarkin shi. Ni kam kin ishe ni da kuka." Miƙewa ce ta nufi ban ɗakin, da kallo ya bi ta har ta shige. Murmushi ya ce, "Mutum sai rikici. Auren mu Bilkisu ba saki ba yaji insha Allah, sai dai mutuwa ta raba." Daga haka ya miƙe, wata sallah ya shimfiɗa mata a gefen shi tare da tada sallah abin shi. Har lokacin dariyar maganar ta yake, wai ko yayi fushi da ita.
To a mafarkin ne ya gaya mata hakan ko kuwa? Kamar yadda ya umarce ta, alwala ta zo ta bi bayan shi, duk da kowa sallar shi yake. Tun tana biye mishi har ta gaji ta kwanta, nan bacci ya ɗauke ta. Sai dab da asuba ya zauna ya ta karatun Alkur'ani, saboda ko ya kwanta ba baccin zai yi ba. Sai da aka kira sallah ya tada ta kafin ya fice. Bayan ta yi da sallar, ita ma bata jira shi ba, kawai ficewa ta yi abinta. Sai Islam sai ganin ta suka yi kawai. Bata ce wa kowa komai ba, ta gudu ta kwanta abinta. Tun tana tunanin dalilin rashin mafarkin yayanta har bacci ya nasarar ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.